Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing. Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na biyu. Bayan zubewar cikin ne ya dawo da ɗan bata kulawa kafin daga ƙarshe kuma wani cikin ya sake bayyana a jikin Fatima. Wannan karan ma zubar mata da cikin yayi, wanda sai a lokacin Fatima ta ankara da haka. Nan ta yi kukan baƙin ciki da takaici na abin da mijin nata yake yi mata na mugunta. Sai da Umar ya zubar mata da ciki sau uku bayan haihuwar Aliyu. A na huɗun ne kuma bai samu nasarar zubarwa ba har aka haifo Suhaima. Sai da Suhaima ta yi shekara 5 sannan ta sake samun wani cikin, wanda har Fatima ta fitar da ran sake haihuwa ganin shekarun Suhaima sun ɗan ja. Kwatsam ta samu wannan cikin wanda ya sanya Umar da na sanin auren Fatima a rayuwar shi, ga talauci da yake fama da shi mai tsanani. Har zuwa yanzu babu abin da ya canza daga tsanar da yake yi wa Aliyu, Suhaima da kuma cikin da yake jikin Fatima. Daman abinci ba basu yake ba, komai na abin da ya rataya a wuyan shi na haƙƙin matar shi da yaran shi baya yi. Kanshi kaɗai ya sani, idan ya samu kuɗi zai ci mai daɗi a cikin shi. Wani lokaci gabansu zai ci abin shi sai dai su yi ta haɗiyar yawu, amma ko kaɗan ne ba zai basu ba. Sai dai da dare ya bi ya takura wa Fatima da buƙatar shi. Bayan kuma ko abincin kirki baya bata, wani lokacin ma tun karyawan safe har zuwa dare ba za ta samu cin wani abincin kirki ba. Haka zai bi ya galabaitar da ita, shi yasa kullum sake ramewa take yi, ga jiki babu ƙarfi. Banda uban dukan da su Aliyu da Suhaima suka sha a hannun shi, duk kusan a kansu yake huce haushin shi. Har zuwa lokacin da Aliyu ya fara fita ɗan aikin ƙarfi, yana ɗan samun wani abin, wani lokaci ya siyo musu abin da za su ɗan sa a cikinsu, ko kuma gidan maƙwabcinsu idan an yi girki da ɗan yawa suna taimaka musu, saboda sun san halin da suke ciki, ba ma iya su kaɗai ba, kusan ƙauyen gabaki ɗaya ma sun gane halin da suke ciki. Ci gaban labari. Haka su Fatima suka ci gaba da rayuwar wahala a hannun mugun mijinta uban yaranta, da ita da yaran nata gaba ɗaya haɗawa yake yi ya ci musu mutunci son ran shi. Kamar yau da sassafe suna zaune cikin ɗaki, a gabansu garwashin wuta ne a cikin kasko suna jin ɗumi. Duk sun yi jugum-jugum, Fatima da Aliyu suna tunanin hanyar da za su bi don su samu abin da za a karya da shi. Yayin da Suhaima kuma ta fara hawaye saboda yunwar take turmuƙar cikinta. Bankaɗo labulen ɗakin aka yi aka shigo, kamar kullum ba wanda ya kalle shi. Cikin sauri ya wuce uwar ɗaki, ko kallon inda suke bai yi ba. Babu jimawa ya fito, hannun shi riƙe da jakar kayan shi kaf. Kallon matar shi yayi tare da cewa, "To ni Fatima tafiya zan yi, kuma ban san ranar dawowata ba. Wataƙila na dawo ko kuma na tafi kenan. Tun da kin ƙi yin abin da nake so, zan tafi, zan yi nisa da rayuwarku, zan bar ki da yaranki." Tun da ya fara maganar Fatima take kallon shi tana kuka. Yana ƙarasa maganar shi ya sanya kai zai fice zuwa waje. Babu alamar damuwa a fuskan shi. Da sauri Fatima ta riƙo rigar cikin kuka ta fara cewa, "Yanzu tafiya za ka yi ka bar mu? Babu wata damuwa?" Ya ce, "Tabbas tafiya zan yi. Ba zan zauna baƙin cikin 'ya'yanki ya kashe ni ba tun kafin lokaci na yayi." Cikin tsananin kuka Fatima ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka zauna, mu zauna tare, kada ka mance ina da aurenka a kaina, sannan kuma ga yaran." Kafin ta ƙarasa faɗin maganar ta, Umar ya sanya hannu ya ture ta da ƙarfi ta faɗi daɓas a ƙasa. Tuni mararta ta yi mugun ɗaurewa. Da sauri Aliyu ya nufi wajen Fatima shi da Suhaima suna mata sannu. Cikin hassala da rashin mutunci ya ce, "Kada ki ƙara danganta ni da waɗannan shegun yara, kuma zan tafi, babu uban da ya isa ya hana ni na tafi." Yana gama faɗin haka ya ɗaga kanshi ya fice, cikin zuciyar shi wasai babu damuwa ko kaɗan. Da ƙyar Fatima ta iya gyara zamanta saboda mugun ciwon da mararta yake yi, sakamakon ture ta da mijin nata ya yi ta faɗi. Wani irin zogi zuciyar take lokacin da ta nemi hawaye ta rasa. Ta kafa idonta waje ɗaya tamkar wata mara rai, don ko motsin kirki ba ta yi. Tun matsowar da ta yi bayanta ya faɗi. A hankali wani abu mai ɗumi ya fara zubowa a jikinta.
Sai a lokacin ta motsa idonta zuwa kallon jikin nata, sai ta ga jini ne yake zubowa sosai, alamar cikin nata yana cikin hatsari ko ma yana dab da fita. Sai a lokacin ta ji wani kuka ya zo mata mai ƙarfi. Cikin kiɗima Aliyu ya ce, "Umma, jini a jikinki, na kirawo miki Baba Lantana?" Da kai kawai ta iya yi wa Aliyu saboda yadda take jin jikin nata, yayin da Suhaima take kuka sosai saboda ganin halin da mahaifiyar tasu take ciki. Da gudu Aliyu ya fice daga gidan har yana cin tuntuɓe da dutse, yana saurin ƙarasawa gidan Baba Lantana maƙociyarsu domin neman taimakonta. Da gudu Aliyu ya shiga cikin gidan Baba Lantana yana kuka sosai. Baba Lantana maƙociyarsu Fatima ce, mutunci sosai suke yi. Tana tsananin tausayin Fatima da yaranta, ita da mijinta, shi yasa wani lokaci suke taimaka musu da abin da Allah ya hore musu. Duk da su ma ba wani kuɗi suke da shi ba, sai dai rufin asiri na Allah. Suna da yarinya ɗaya mai suna Aliya, ta ɗan girmi Suhaima da kusan shekara 4. Ita kaɗai Allah ya ba su rayayyiya, cikin duk yaran da suke haihuwa sun mutu. A madafa Aliyu ya tarar da Baba Lantana tana sauke abinci daga kan murhu. Ɗago kanta ta yi da sauri ganin yadda aka shigo mata gida kai tsaye babu sallama. Mamaki ne ya kama ta ganin Aliyu ne ya shigo yana kuka. Cikin mamaki ta ce, "Aliyu, lafiya? Me ya faru kake kuka?" Cikin rawan murya da hakin gudu da ya yi ya ce, "Baba Lantana, ki taimaka mana, inna ce ba ta da lafiya, gashi ji." Kafin ya ƙarasa maganar da yake yi ne tuni Baba Lantana ta ɗauko fallon zaninta na atamfa a saman igiyan shanye ta yafa shi a kanta, ta fita da sauri, shi ma Aliyu ya bi bayanta. Har suna rige-rigen shiga gidan. Cikin ɗakin suka shiga da sauri inda Fatima da Suhaima suke. Fatima sai muƙursusu azabar ciwo take yi tana hawaye, yayin da Suhaima take zub da ƙwalla da ƙarfi don ganin halin da innarsu take. Da sauri Baba Lantana da Aliyu suka ƙarasa inda take. Ganin halin da take ciki ne ya sanya Baba Lantana cewa, "Subhanallahi, Fatima, ɓari ne, sannu, Allah ya baki lafiya." Kallon Aliyu ta ce, "Aliyu, kama hannun Suhaima ku fita tsakar gida." Girgiza kai Aliyu da Suhaima suka yi lokaci ɗaya kafin Aliyu ya iya cewa, "Baba Lantana, ki yi haƙuri ki bar mu a wurin innanmu." Ita ma girgiza kai ta yi tare da cewa, "A'a Aliyu, ka yi haƙuri ku je waje." Da ƙyar Baba Lantana ta shawo kan Aliyu ya kama hannun Suhaima suka fita waje. Suna waiwayar innarsu da bata san halin da take ciki ba don ta fara fita hayyacinta. Bayan fitarsu ne Baba Lantana ta fara yi wa Fatima dabarunsu irin na zamani. Ganin abin yana ƙoƙarin gagarar ta ne ya sanya ta fita waje inda Aliyu suke rakuɓe waje ɗaya. Kallon su ta yi, wani tausayin su ne ya kama ta, da ƙyar ta iya cewa, "Aliyu, ka yi sauri ka je ka kirawo Ladi unguwar zoma." Gyaɗa kanshi ya yi sannan ya fice da gudu. Ita kuwa Baba Lantana ta koma cikin ɗakin wajen Fatima, ta bar Suhaima a nan zaune tana kuka. Babu daɗewa Aliyu ya dawo tare da Ladi unguwar zoma tana bin shi a baya. Ɗakin da Fatima take ciki ya iya nuna mata da ɗan yatsan shi. Ladi unguwar zoma kuwa wanda ke ɗauke da ƙaramin buhu a hannunta na kayan aikin unguwar zomanci irin na zamanin da, ta shige cikin ɗakin. Duk yadda suka yi ƙoƙarin wajen kada cikin Fatima ya zube, sai da cikin ya zube, sai dai jini ya ƙi tsayawa sai zuba yake. Nan dai unguwar zoma ta bayar da maganin da za a jiƙa mata ta sha. Sannan Baba Lantana ta biya ta kuɗi ta fita. Ta haɗa kayan nata ta tafiyarta. Baba Lantana sai da ta gyara jikin Fatima tsaf da ɗakin, sannan ta kirawo Aliyu da Suhaima don su zo wajenta, sannan ta tafi gida don ɗebo wa Fatima abinci, don ba ƙaramin galabaita ta yi ba sosai, tunda ba wani abincin kirki take samu ta ci ba. Da sannu Allah zai saka mata ita da yaranta a wajen Umaru. Tabbas ya ci amana, bai riƙe amanar da Allah ya bashi ba, ya azabtar da su duk don son rai irin nashi. Suna shiga ɗakin wajen Fatima suka nufa, zama suka yi a gefenta gaba ɗayansu zuba mata ido suka yi tamkar yau suka fara ganinta. Kallo ɗaya mutum zai mata ya san ba ta da isasshen jini a jikinta, saboda yadda ta yi wani fari sosai, gashi ta rame sosai, da ƙyar take iya motsawa ma. Kallon yaran nata ta yi tana daga kwance, wani tausayin su ne ya kama ta, a hankali wasu hawaye suka shiga zubowa daga idanuwanta. Buɗe baki ta yi wanda ya bushe saman leɓenta ya yi fari ta ce, "Aliyu, ga Suhaima nan, ko da na mutu ka riƙe ta cikin amana, ina horonka da ka tsaya tsayin daka Ku nemi ilimi, don zama da jahilci ba shi da amfani. Sannan kada ku ce za ku ji haushin mahaifinku, ku ci gaba da yi mishi biyayya ko da ya dawo wajenku, ku kasance cikin yi mishi addu'a Allah ya sa ya gane gaskiya, ya san 'ya'ya rahama ne komai rintsi. Ina son ka kasance da Suhaima, kada ka guje ta, duk laifin da ta yi maka ka yi haƙuri, kai babba ne. Ɗan dakatawa ta yi ta haɗiye yawu, sannan ta ɗan yamutsa fuska saboda jin yadda mararta take wani murɗawa. Cikin kuka Aliyu ya kamo hannunta ya ce, "A'a Inna, ba za ki mutu ba, za mu rayu tare da junanmu." "Don Allah ki daina wannan maganar Inna, hankalina yana tashi, wani tunani yana ɗarsuwa a zuciyata, sannan gabana yana faɗuwa." Wani ɗan murmushi Fatima ta yi tare da cewa, "Ka yi haƙuri ɗana, ni kaina ban san dalilin maka waɗannan maganganun ba. Ina son duk lokacin da mahaifinku ya dawo, ku sanar da shi na yafe mishi duk abin da ya yi min, ni ma kuma ya yafe ni idan na yi mishi wani laifin a zamanmu. Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya raya min ku, ya ba ku ilimi mai amfani, ya kuma kare min ku a duk inda kuke 'ya'yana. Ku riƙe Baba Lantana da Baba Adamu a matsayin iyayenku, don mutanen kirki ne kuma za su riƙe ku tamkar Aliya 'yarsu. Duk abin da suka ba ku shawara ku yi amfani da ita, don na san ba za su ba ku mummunan shawara ba. Allah ya yi muku albarka." Fatima ta ƙarasa faɗin haka tana hawaye sosai. Nan Aliyu da Suhaima suka sake fashewa da kuka sosai. Ana cikin haka Baba Lantana ta shigo ɗakin turus ta ja ta tsaya ganin su da ta yi suna kuka. Jikinta ne ya yi sanyi, sannan wasu hawaye na tausayin su ya zubo mata. Wayancewa ta yi tare da fakar idonsu don kada su ganta ta goge nata hawayen. Sannan ta ƙarasa inda suke ta ce, "Haba Fatima, ta yaya za ki saka su a gaba kuna kuka? Ke za ki rarrashe su amma kin taya su kukan." Murmushin yaƙe kawai Fatima ta yi, nan Baba Lantana ta lallashe su da ƙyar suka yi shiru. Sannan ta ba su abinci suka fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Sannan ta ɗago Fatima a hankali ta kara mata kofin madarar shanu mai ɗumi a bakinta. A hankali Fatima take kurɓa har ta gama shan kusan rabin kofin. Sannan ta zame bakinta a bakin kofin tana girgizawa Baba Lantana kai alamar ya ishe ta. Sakko kofin ta yi a ƙasa ta ajiye. Tukunna ta ɗauko kofin maganin da aka jiƙa ta bawa Fatima ta sha. Bayan ta gama ta kwanta tana mai mayar da ajiyar zuciya. Ita kaɗai ta san abin da take ji cikin jikinta. Babu daɗewa bacci ya ɗauke ta. Fitowa suka yi zuwa tsakar gida gaba ɗayansu don kada a yi hayaniya ta tashi. Baba Lantana da Suhaima suka fara kimtsa gidan da yake Fatima bata sangartar da ita ba. Tana ɗan saka ta aikace-aikacen da za ta iya wanda bai fi ƙarfinta ba. Aliyu kuwa fita ya yi a gidan don zuwa nemo wani aikin da zai siyo wa Inna lemu da kankana don ta sha. Duk da ya san mara lafiya ya fi son cin kayan itatuwa fiye da komai. Baba Lantana tana wanke-wanke ne Aliya ɗiyarta ta shigo gidan. Nan ta karɓi aikin da Baba Lantana take yi ta cigaba da yi. Gefe ɗaya Suhaima na yi mata ɗauraya. Lokacin da Fatima ta farka daga baccin, jikinta ya ɗan yi dama-dama don ta iya tashi ta je banɗaki da kanta. Sai dai har zuwa lokacin jini yana zuba a jikinta amma ba mai yawa sosai ba. Sai bayan isha Baba Lantana ta tafi gida. Ta bar Aliya a nan wurin Fatima ko za ta taimaka mata da wani abin da ya fi ƙarfin Suhaima. Bayan tafiyar su kenan Aliyu ya dawo gidan da yankan kankana a hannun shi ƙarami, sai lemu mai ɓawo guda biyu. Da ƙyar ya same su bayan ya sha wahalar fere lemu mai tarin uban yawa da mai siyar da lemu ya bashi. Sannan ya bashi wannan kankanar da lemun tare da ₦20. Cikin farin ciki ya taho gida. Bayan ya shigo gidan duk suna ɗaki, don haka ya shiga kicin ya ɗauko silba da wuƙa ya yanka su ƙanana, sannan ya shiga ɗakin da sallama. Fatima, Aliya da Suhaima suka yi amsa mishi. Da sauri Suhaima ta miƙe tana riƙe shi cikin shagwaɓa ta ce, "Ya shi ne ka tafi zamanka, ina ta jiran ka, ka san ba na son ka fita ka daɗe." Ɗan murmushi ya yi tare da shafa kanta ya ce, "Yi haƙuri 'yar ƙanwata, aiki ne ya tsare ni, to yayana." Fatima kallon su take kawai kafin wasu hawaye su zubo mata. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen, ta goge su don kada su Aliyu su gani, don ma babu wadataccen haske a ɗakin.
Ƙarasawa ya yi inda take, ya zauna tare da miƙa mata silba ɗin ya ce, "Inna, gashi ki sha, ya sauƙin jikin naki?" "Da sauƙi Aliyu na, na gode, Allah ya muku albarka." "Amin inna," Aliyu ya amsa. Nan ya fara bata a baki a hankali bayan ya ɗan ba wa Suhaima da Aliya da take, ita kuma Aliya ta ƙi karɓa. A hankali yake bata har ta shanye tas. Sannan ya ɗauko silba ɗin ya ba wa Aliya ta kai kicin. Shi kuma ya fara jerawa Fatima tambaya akan yadda take jin jikin nata. Fatima kuwa amsa mashi kawai take yi da da sauƙi har zuwa lokacin kwanciya bacci. Har ya tafi Fatima ta kirawo shi tana daɗa yi mishi nasiha tare da ƙara bashi amanar ya kula da kanshi da Suhaima. Jiki a sanyaye Aliyu ya fito ya shige ɗakin shi. To masu sauran mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa muni lafiya.